Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Zakaran da Allah Ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah Ya Nufa da Cara, kashi na 24. Cikin dakewa sosai Profesa Aqilu ya ce, "Kai fa, shi ya sanya ba a yi maka abin arziki, shi yasa duk wanda aka yi wa maganar da suka zaɓi a kore ka sama da ka zauna, da ƙyar aka samu za ka maimaita ma shekara ɗaya. Amma saboda taurin kai irin naka, ka mai da hannun kyauta baya, bayan ka san cewa a Najeriya ba kowa ake yi wa alfarma ba sai wanda ya isa. Ka zo kana ta wani fuffuskewa kamar kana da wanda zai tsaya maka." Tafa hannu Dr. Umar yana isa gaban tebul ɗin Profesan ya ce, "That is the main point. Yanzu ka faɗi gaskiyar abin. Yanzu ka yi maganar da tun ɗazu ya kamata a ce ita ka faɗa straight." Cikin ɗan kiɗima Profesa ya fara kame kame, ashe ya yi sakin layi bai sani ba. Don haka ya ce, "Kai, wai to me kake nufi ne?" Duk yadda Dr. Umar ya so controlling anger ɗinsa, kasawa ya. Don haka cikin kaushin muryarsa ya ce, "Abinda nake nufi shine abinda kuka taru kuka shirya a kaina, kai da sauran munafukan da kuke jin haushina tun fil azal. Hanya kuke nema kuma kun samu, then what?" Ya yi magana yana buga tebul ɗin da ƙarfi, haɗi da juyawa ya fice a cikin ofis ɗin gabaki ɗaya. A tsorace Profesa Aqilu ya bi bayan Dr. Umar ɗin da kallo, yana ɗan goge gumin da ya tsatsafo masa a saman goshi saboda firgita. Wai a hakan ma cikin mutanen da suka shirya korar Dr. Umar ɗin, shi ne ma mai ƙarfin hali a cikinsu. Cikin fusata ya fito ofis ɗin, ko kallon ko kaɗan bai ɗaga kai ya kalli mutanen da ke kallonsa ba kamar ɗazu hanya har ya bar school ɗin gabaki ɗaya. Ɗan napep ya tara kawai wanda zai kai shi gidansu. Lokacin da ya je gida, Malam Sale ne kawai zaune kamar kullum. Ɗan daidaita natsuwarsa saboda baya son Abba ya gano ko akwai wata matsalar, ya fi so ya yi handling komai da kansa. Don haka ya isa gaban malam da ɗan sakin fuskar sa kaɗan. Malam Sale ya zuba masa ido a nutse sosai, ya hango tsantsagwaron damuwa da ɓacin rai a idanun Dr. Umar ɗin. Amma da yake babu halin magana, haka yake ta binsa da ido gwanin ban tausayi. Ganin irin kallon da Malam Sale ɗin yake bin sa da shi yasa ya kwakulo murmushin dole ya ce, "Sannu Abba." Kada kai Abban yayi alamar ya amsa. Dr. Umar ya ɗan shafa sumar kansa a cikin dauriya da danne ɓacin ransa sosai ya ce, "Yau Abba, a gida zan sha karatu sosai, don haka idan na shige ɗaki sai an gani. Ka san jarabawar tamu bai fi kwana 3 ba." Ya yi magana yana daɗa matso murmushin dole, duk yana yin hakan ne kada Abba ya fahimci yana cikin damuwa, shi ma ɗin ya damu. Malam Sale ya yi murmushi saboda yadda ya ga Dr. Umar ɗin na murmushi, sai hankalinsa ya ɗan kwanta saɓanin ganin farko da ya masa, sai ya ga kamar yana cikin damuwa. Murmushin da ya ne ya ba wa Dr. Umar damar tashi haɗi da shigewa ɗaki, yayin da Malam Sale ya bi shi da kallon tausayi duba da yadda ya ga ɗan tsukakken ɗakin da ya shiga, kai ka ce na masu gadi ne. O mutum da gatansa a maida shi marar gata. Allah ka fishe ka, Allah ya fishe ka, amin. Malam Sale ya faɗi haka a ransa. Ko da Dr. Umar ya shige ɗakinsa, sakata ya sa ta ciki kawai ya koma kan katifarsa ya kwanta rubda ciki, idanunsa take suka fara canza launi daga fari zuwa ja. Juyi yake ƙwarai cikin tsananin zafin rai da takaici. Ya san tun ba yau ba da yawan wasu malamansu suke matuƙar jin haushinsa saboda ƙoƙarin da Allah ya bashi. Duk yanda ka so kada shi, yana da zarar tunkarar ka, matuƙar yana da gaskiya sai ya karɓar wa kansa yanci. Baya bari ko kai wane ne ka tauye masa abin da ya samu akan exam ɗinsa ko kuma test ɗinsa da sauransu dai. Abin da ya ƙara masa baƙin jini shine duk yanda malam ya koyar da shi, ana barin wurin Dr. Umar ya zo ya yi magana fashin baki, domin suna jin daɗin tutorial ɗinsa, sun fi gane nasa ma fiye da na kowa. Wannan abu na bakanta musu rai ƙwarai. Kazalika duk wacce suke so sai sun fahimci Dr. Umar take so.
Wannan ma yana ƙara tunzura su, shi sanya suka tsane shi. Ba sa nunawa ne saboda abin na gulma ne. Sai dai ba su sani ba, shi Dr. Umar kar yake kallon su, yana sanar da duk wani gulmace-gulmacen su. Abinda ya yarda da shi shine babu yadda suka iya da shi, domin ya zame masa tamkar ciwon ido. Shi ya sanya hannun damar tana zuwar masu ba tare da ɓata wani lokaci ba suka yi amfani da ita, musamman ma da suka samu sa bakin Sagir a ciki, sai suka samu natsuwar yin komai, saboda Sagir ɗan ɗan kowa, dan kowa ya san waye ubansa. Juyi ya sake yi yayin da tunani kala-kala ke masa yawo a zuciyarsa, tsabar yadda yake jin ransa na ƙuna ma har wani hucin zafi yake fitarwa ta bakinsa. Ya cije lips ɗinsa ya fa ƙirga, dukan fulo ɗinsa yake yi sosai tamkar ya samu mutum. Daidai lokacin ya ji wayarsa na ringing can gefe, ashe can ta faɗi daga aljihunsa ma bai sani ba. Ko kallon inda wayar take bai yi ba har ta tsinke. Again ya ji wani kiran ya sake shigowa, wani irin wawan tsaki ya ja cikin faɗa-faɗa ya ce, "Wai wani jarababbe ne?" Maganarsa ce ta makale daidai lokacin da ya ga suna Alhaji Abdullahi na yawo akan screen ɗinsa. Kasa share kiran ya sai ma samun kansa da yayi yana daidaita natsuwarsa haɗi da ɗaukar kiran ya kara a kunnensa. "Assalamu alaikum." Ya ji muryar Alhaji Abdullahi ta daki dodon kunnensa sai sosai ya ji maganar har cikin kansa. Bai sanya aka yi ba ma, amma samun natsuwarsa ya yi da jin wani irin sanyi na kwaranya a hankali. "Hello, kana ji na kuwa?" Ya ji an katse masa tunanin, da sauri ya sake saita muryarsa kafin ya amsa masa sallamar cikin natsuwa. Daga ɗayan ɓangaren Alhaji ya murmushi ya ce, "Umar, da fatan ka gane mai magana." Dr. Umar ya ce, "Ƙwarai kuwa, da fatan an isa gida lafiya jiya." "Lafiya lau, alhamdulillahi," Alhaji Abdullahi ya furta hakan. Shiru Dr. Umar ɗin yayi, ya rasa me zai ce masa. Daidai lokacin Alhaji Abdullahi ya katse shirin da faɗin, "Idan ba za ka damu ba Umar, ina sa haɗuwa da kai, akwai wani muhimmin zancen da nake so mu yi ni da kai." Shiru Dr. Umar ya kasa furta komai. Alhaji Abdullahi ya ce, "Don't worry, ba dole sai yau ba, za ka iya zaɓar time ɗin da kake free." Wani irin nauyinsa Dr. Umar ɗin ya ji sam ya kasa musa wannan mutumin, musamman idan ya yi masa magana sai ya ji kamar da kan kansa yake magana saboda sautin yanayin muryarsa. A nutse ce, "A ina kake son na zo na same ka?" Daɗi ne ya kama Alhaji Abdullahi har haƙoransa sai da suka fito waje saboda murmushi. Ya ce, "Zan turo maka address ɗin ta message sai ka zo." "To shikenan, sai na zo," Dr. Umar ya furta hakan cikin girmamawa. Alhaji Abdullahi ya ce, "To, Allah ya kawo ka lafiya, amin," Dr. Umar ya furta. Katse wayar Alhaji Abdullahi yayi yayin da Dr. Umar ɗin ya bi wayar hannunsa da kallo cikin matuƙar tsananin mamaki. Wai anya lafiya kuwa? To me haɗinsa da wannan mutumin da yake kasa yi masa musu? Shi fa abin na ɗaure masa kai ƙwarai. Shafa sumar kansa yana tunanin ya tabbas duk abinka wata rana sai ka samu wanda yake maka kwarjini. Ƙarar text message ya ji, don haka ya zaro wayarsa don ganin address ɗin inda zashin. Sosai ya ware idanunsa yana bin address ɗin da aka turo masa da kallo. A can ɓangaren Alhaji Abdullahi kuwa, ko da ya gama wayar, uwar gidansa Hajiya Aisha ya kalla da ta tsare shi da ido tun ɗazu. Ganin bata ce komai ba ya ce, "Uwar gidan Abdullahi, na yi miki kyau ne?" Dan murmushi Hajiya Aisha ta yi kafin ta ce, "Tun jiya na kasa daina mamakin irin zumuɗin da na fahimta akan fuskarka. Anya dai ba gaman gamo kai ba?" Dariya Alhaji Abdullahi ya fara yi kafin ya ce, "Kin cika tsoro wallahi. Ina tabbatar maki matuƙar kika gan shi zaki ce tabbas ya dace a yi zumuɗinsa." Hajiya Aisha ta ce, "Ai tun da na ji kana bayanin nan, yaron nan ba ƙaramin sa'a ya taka ba wallahi." Alhaji Abdullahi ya ce, "Ƙwarai kuwa, kin san wannan kamfani ɗin nawa na nan Kano?" Hajiya Aisha ta ce, "Ƙwarai kuwa, ai shine mafi girma da ɗaukaka akan dukkanin companies ɗinka na Najeriya." Alhaji Abdullahi ya girgiza kai kafin ya fara magana cikin damuwa ya ce, "Tun kafin ɗan Sagir ya faɗo duniya nake da burin mallaka masa kamfani ɗin nan. Na so ƙwarai a ce ya kasance cikin masu nutsuwa da hankali saboda kula da wannan dukiyar ta mutu, amma sai dai kash, a kullum nakan rasa gane ina Sagir ya sa gaba. San bai damu da kishin kansa ba, bai damu da gina future ɗinsa ba, bai damu da damuwar wanda yake tare da shi ba. Abin da ya sani kawai shine ya ci ya ɓatar, ya hau latest motoci, sai expensive abubuwa, ya shana ya hole, aikin kenan.
Kina ganin mutumin da bai san ciwon kansa ba ya cancanci a bashi ragamar wannan kamfani ɗin? Cikin matuƙar damuwa Hajji Aisha ta girgiza kai, duk ƙwalla ta cika mata idanu saboda tuno da halayen ɗanta Sagir. A fili ta ce, Allah shine shaida na ba shi na Allah shine shaida na ba shi dukkan tarbiyyar da ya kamata da na ɗa na gari ya kasance. Kullum addu'a ta shine Allah ya shirya mini yaro na a duk inda yake, amma abin Sagir sai ƙara taɓarɓarewa yake. Na rasa ta inda zan kamo bakin zaren. Dan jawo ta Alhaji Abdullahi ne yana dan buga bayan ta yace, "Calm down, it is okay. Kin san dama dan adam tara yake bai cika 10 ba ko? To ki saka a ranki wannan ita ce tamu jarabawar. Mu kuma mu gode ma Allah ya sa da Allah ya sa shi kaɗai ne ɗan Safna ta fi shi hankali nesa ba kusa ba." Girgiza kai Hajji Aisha ta ce, "Allah ya shirye su ga baki ɗaya, amin summa amin." Alhaji Abdullahi ya amsa kafin ya ci gaba da faɗin, "Wannan kamfani ɗin da ya bunƙasa yana nema ya taɓarɓare saboda zagon ƙasa da ake mini." Tasowa Hajji Aisha ta tana dubansa ta ce, "Me ya faru?" Alhaji Abdullahi ya ce, "Manaja ɗina baya mini aiki bisa gaskiya da amana. Haka sauran ma'aikatan kowa ya zama malalaci. Yanzu sun maida abin kamar business, saboda bana nan sai ya kasance mafi akasarin masu aikin hanya ce ta kawo su, ba ƙoƙarin su ko son aikin ba. Kowa ya maida ofis ɗinsa matattarar chatting, hutawa, hira ba tare da sun yi abin da ya kamace su ba. Shi ya sanya nake son a yi wa kamfani ɗin operation, a zara duk wasu ɓata garin ciki, a sa masu nagarta, a ɗebi ma'aikata wanda suke neman aiki, musamman talakawa da duk suka rasa aikin yi bayan wahalar karatun da suka sha, aiki ya gagare su." Cikin gamsuwa da hukuncin da Alhaji Abdullahi ya yanke, Hajiya Aisha ta ce, "Wannan shawarar ta yi sosai. Yanzu wa kake tunanin zai yi maka wannan aikin ka'in da na'in ba tare da an samu matsala ko an raina sa ba?" Murmushi Alhaji Abdullahi ne kafin ya ce, "Idan na tabbatar da abin da nake hasashe zan gaya miki ko ma wane ne." Hajiya Aisha ta ce, "To, ina fatan Allah ya haɗa ka da nagari mai tsoron Allah." "Amin summa amin," Alhaji Abdullahi ya furta yana shirin tashi don zuwa yi wa Hajjaju sallama kafin ya fita. Kamar ko da yaushe kuwa Hajiya Aisha ta rako shi har zuwa falon ƙasa. Ƙarar zubewar plate suka ji, hakan ya ja hankalin su kan Saratu da ta riko su za ta kai dining table ɗin, don tun da ta zo da sassafe take raba ido ta ji bayanin mutuwar Alhaji Abdullahi bata ji komai ba. Gashi kuwa sai harkar kowa sai harkar gabansa yake, babu damar ta yi tambaya ta jawo kanta bala'i. Don banda mahaukaci waye zai tambayi mai gida yana raye ko kuwa ya mutu? Rashin ganin Hajiya Aisha tun ɗazun ya sa ta kasa nutsuwa, shi sanya yanzu tana ganin su ta saki filattan ɗan hannunta ta cikin matuƙar firgita da tsoro. Kallon mamaki suka bi ta da shi kafin Daddy ya kawar da kansa daga wajen. Hajiya Aisha ce ta ce, "Lafiya Saratu?" Saratu na daidaita natsuwarta ta ce, "Eh lafiya, ban riƙe su da kyau ba ne shi ya sanya suka zube." Girgiza kai Hajiya Aisha ta kafin ta ɗauke kanta zuwa kan mijinta da suke tare, nan suka ci gaba da tafiya don zuwa wajen Hajjaju. Fitar suke da wuya Saratu ta koma kicin da sauri kafin ta zaro wayar ta haɗi da lalubar namban Nas. Bugu ɗaya ta ɗauka. Cikin sauri Saratu ta fara magana ta ce, "Nas, abu fa ya ɓaci." Nas ta ce, "Me kike nufi?" Nan Saratu ta sanar mata Alhaji Abdullahi dai ya dawo babu ko ƙwarzane a jikinsa. Cikin takaici Nas ta ce, "Da alama mutanen nan tura da na tura ba su je ba, shi ya sanya ba a ƙaddamar da aikin nan ba." Saratu ta ce, "To ki sake kiran su mu ji dalilin rashin aikin su." Nas ta ja tsaki ta ce, "Share su ai, abin da muke gudu shine kada Malam Sale ya samu bakin magana. Yanzu kuwa da aka sa zancen maganin nasa ya sha ruwa, aikin ga kenan." Saratu ta ce, "Wannan haka yake, amma fa ni na kosa na fara ɗanɗanar arzikin ɗa da ɗana yake ciki." Nas ta ce, "Ke fa kina da gaugawa wallahi. Ki bari kawai a yi a sannu mana, ko so kike yi mu yi abin da za a zo ana zargin mu?" Saratu ta girgiza kanta tamkar tana gabanta kafin ta ce, "Shikenan, zan ɗan jira." Tsaki ta ja Nas ta ja ta ce, "Idan ma baki jira ba yanzu sai ki je ki sanar musu ɗanki ne a gunsu." Saratu ta ce, "Haba, abin bai kai har haka ba ai." Nas ta ce, "Ke kika sani ma." Ta ƙarasa magana tana yanke wayarta. Shiru Saratu ta kafin ta fara wani tunani a ranta, gaskiya za ta ci gaba da shigewa Sagir ko da zai yi ta mata wulaƙanci ne.
Ai jini ba wasa bane ba, ƙila wata rana ya fara jiyo ƙamshin jinin jikinsa a jikinta. Da wannan shawarar ta ƙinƙimi abincin Hajjaju za ta kai mata. Fitowarta daga fat ɗin Hajiya, Hajiya kenan, ta hango Sagir yana waya yana dariya sosai. Daidai za ta wuce, shi kuma lokacin ya gama ya ɗago kansa kallonta ya ce, "Yauwa ke, ya ma sunanki?" Zaro ido Saratin ta yi, Sagir ya bi ta da kallo irin na ƙasƙanci ce, "Mamaki kike ko me?" Girgiza kai Saratin ta yi da sauri kafin ta ce, "Saratu." Dan tsaki Sagir ɗin ya ce, "To Saratutu, idan kin gama ki san yadda zaki ki fito, zan sa direba ya kai ki gidana da ke bayan gari, akwai wasu ayyuka da zaki yi a matsayinki na mai aiki." Sakin baki Saratu ta yi da mamaki a ranta ta ce, "Dama ɗana Sagir yana da gidan kansa? Kin yi shiru ko ba za ki ji bane, ba za ki bane?" Ya faɗi hakan cikin faɗa-faɗa, jiki na rawa Saratun ta ce, "A yi haƙuri bai, zan zo, amma me yasa ba zan nemi izini daga wajen Hajiya ba?" To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.